To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Kai tsaye daga filin wasa na Sani Abacha da ke birnin Kanon Dabo, inda za a kaddamar da rundunar tsaro ta unguwanni a nan birnin Kano.
We also want to recognize the presence of the engine room of the Kwankwasiyya Gida Gida administration, a seasoned administrator, a technocrat by excellence, the secretary to the state government,
Kuma shirye-shirye sun kammala domin kaddamar da wannan runduna. Nan da kuke gani jerin wannan runduna ce a gata nan da aka tsara musu uniform ɗinsu domin su tunkari ƙalubalen tsaro da jihar Kano ke fama da shi a baya-bayan nan. Shirye-shirye sun kusan a ce sun kammala domin kaddamar da waɗannan jami'an tsaro. Jami'an tsaro ne mutum 2,000, mata da maza, da aka ɗebe su domin su taimaka wa jami'an tsaro na jihar Kano yadda za a daƙile matsalar tsaro da ake fama da ita. Ga kayan aiki da aka tanada, akwai motoci, waɗannan da kuke gani su ne motocin, kuma akwai babura da aka tanadar musu da sauran muhimman kayan aiki. Kuma ana wannan aikin ƙaddamarwa ne bayan kammala yi musu horo na tsawon lokaci tun daga lokacin da aka ce an samar da wannan hukuma ko kuma wannan runduna, bayan da majalisar dokokin jihar Kano ta amince da a kafa wannan runduna. Kuma kamar da kuke gani, mata da maza ne waɗannan jami'ai aka ɗebe su mutum 2,000 waɗanda za su taimaka wa aikin samar da tsaro a jihar Kano. Idan ba ku manta ba dai, a baya bayan nan jihar Kano ta fara fuskantar ƙalubale irin na tsaro daga musamman makwabciyarta jihar Katsina da kuma jihar Kaduna, inda ake samun hare-hare a garuruwa da suke kan iyakar Katsina da Kaduna, inda aka sace wato mutane da dama, aka kuma halaka wasu. Sannan wasu ma bayanai na cewa har yanzu suna hannun 'yan bindigar nan. Kuma ko a baya-bayan nan, a ziyarar da na kai ɗaya daga cikin yankunan da wannan matsala take, sun tabbatar min da cewa a kullum suna cikin fargaba da taraddadi saboda ba su san ta ina waɗannan 'yan bindiga za su bullo musu ba. To yanzu dai a ƙoƙarin gwamnatin jihar na tunkarar wannan sabon ƙalubale da ba Kano ba a santa da shi ba, an santa ne da harkokin kasuwanci, shine aka samar da wannan runduna ta musamman da za ta taimaka wa sauran jami'an tsaro su yaƙi wannan matsala ta tsaro da jihar Kano take fuskanta. Kuma kamar na faɗa muku da farko, akwai babura da can da kuke gani, su ma babura ne da yawan gaske da aka tanadar da su, waɗanda za a riƙa shiga lungu da saƙo domin a kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Can sama ma da kuke gani jami'an ne, ga su can da yawa, don sun kai 2,000. Wasu suna nan ƙasa suna karɓar fareti da sauransu, sannan wasu kuma suna sama yayin da ake ƙaddamar da su kenan. A yanzu dai mai martaba sarkin Kano ya ƙaraso wajen wannan taro, sannan sauran manyan baƙi da kwamishinoni dukkansu su ma sun ƙaraso wannan filin taro na Sani Abacha da ke nan cikin birnin Kano domin a yi wannan biki na ƙaddamar da wannan jami'ai da za ta taimaka wa jami'an tsaro wajen yaƙi da wannan matsala. Waɗannan su ne ta baya ga matsalar da ake bayan nan ta bindiga, kuma dama akwai matsala ta daba da shi unguwa da waccan wannan matsala tana nan duk da cin aiki da za ta haɗa kai da jami'an tsaro wajen kawar da wannan matsala. Wani baƙi dai suna ci gaba da shigowa da sauran wannan gwamnati, duka gasar suna ta shigowa. Can kuke gani sama duka ganewa idan su wannan aikin kaddamar da wannan runduna zai kasance. Kuma kamar bayanai ma da nake samu, ana cewa akwai wasu gwamnoni a da wani aiki, ana cewa kamar akwai gwamnan jihar kamar jihar da wasu gwamnoni waɗanda su yi wannan aiki a sai da gwamnan abokin aikin wato gwamnan jihar Kano domin a kaddamar da wannan runduna wadda za ta aiki A cikin unguwanni da lungu sako na jihar Kano wajen tattara bayanai da kuma tallafa su jami'an tsaro a yaƙi matsalar tsaro da take addabar jihar Kano. Kuma daga yanzu a kowane lokaci nan shirye-shirye da ake ci gaba da yi domin wannan Allah da Allah. Manyan baki, kamar na faɗa muku, suna ci gaba da shigowa. Ganin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Bakori, shi ma ya shigo. Can sama kuma mai martaba Sarkin Kano shi ma ya shigo wannan filin taro. Akwai sauran tsaro da dama sun zo wannan waje.
The as a matter of recognition.
Yanzu dai ana jiran gwamnan Kano da sauran jami'ansa da za su ƙaraso wannan waje da kuma baƙin da aka gayyato domin a yi wannan ƙaddamarwa. Kuma shi ma PPRO namu a Kiyawa CSP ya samu matsayi, kamar da kuka sani, ya ƙara samun matsayi na wannan mukami da ya samu. Wanda fata kake game da wannan al'amari na wannan runduna da ake ƙaddamarwa a yau za a taimaka wa harkokin tsaro a jihar Kano? Za su taimaka muku. Me za ka ce?
To alhamdulillah, sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'ar nan sandan jihar Kano. Na biyo tawaga ta mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda kana gani duka gaban jami'an tsaro suna nan don ganin cewa sun zo a wannan rana sun halarci wannan taro. Wannan ba ƙaramin abu ne da zai taimaki tsaro a jihar Kano, musamman mu jami'an 'yan sanda mun samu wanda za su taimaka mana kamar yadda sauran gamayyar jami'an tsaro suke domin gudanar da tabbatar da tsaro a jihar Kano. Assalamu alaikum.
Mun gode sosai. Na yi masa ambush ne kamar da ake faɗa da Turanci. Bai shirya sosai ba ya yi wannan bayani, amma mun gode sosai da ya samu dama ya yi mana ɗan tsokaci game da wannan al'amari na tsaro a jihar Kano. Sauran jami'an tsaro da suke taimaka harkokin tsaro duka ga sunan sun shigo.
The commander Kano State Logistics Naval Command
Sun shigo wannan fili, ga sunan kwamishinan tsaro da sauran dakaru ga sunan.
The commanders are now receiving their general salute.
Suna yin faretin ban girma ne yayin da suka shigo filin wannan taro. Wasu daga cikin manyan jami'an tsaro da suke jagorantar rundunonin tsaro kenan a jihar Kano, ciki har da shi kwamishinan tsaro, kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Adamu Bakori. To an kammala wannan fareti, kuma yanzu za su nemi wurin da za su zauna, sai su zauna yadda ake jiran shi gwamna da tawagarsa su shigo. A nan dai manyan
Thank you very much. This is to announce the historic arrival of the Grand Commander of Kwankwasiyya Movement, the global leader of Kwankwasiyya ideology, His Excellency, Senator, Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, former Minister of Defense, who is a special guest of honor today.
Rabiu Musa Kwankwaso shi ma ya shigo wannan
Your Excellency, welcome to this occasion.
mataimakin gwamnan jihar Kano.
Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Kwamishinan tsaro ko kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano shi ma gashi ya zo a wannan waje, wato CP
Senator Rabiu Musa Kwankwaso. And also chairman of our great party, NNPP, Dr. Ajuji Ahmed.
Balago and Co. Take position not in front of the VVIPs, please. Only camera handlers, and there are too much of cameras before in front of the VVIP. So therefore, any organization should at least maintain one camera over there. Only camera handlers, security agencies, SSR and SR of various organizations should please get their seat in different locations so that they can cover from a distance. Da Allah, SR da SSR.
To, masu sauraron mu da kallon mu, kamar da kuke gani dai, muna nan filin wasa na Sani Abacha da ke cikin birnin Kano, inda muke kawo muku kai tsaye yadda za a kaddamar da rundunar samar da tsaro waɗanda za su taimaka wa jami'an tsaro a nan jihar Kano domin tabbatar da tsaro da wato zaman lafiya a sassan jihar Kano. Kuma nan za mu tsaya idan gwamnan Kano Abba.